أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. الرابع نهدو كيار الجبن، shine kiyarul gaban, wato a cuci mutum a dake hancin shi. Manishtara shay'an, wanda ya sai wani abu, walam yakun min ahlil kibra, kuma shi ba shi daga cikin ahlil kibra, mutanen da suke masana akan wannan abin. Shine ya ce su wane ne ahlul kibra? Su ne waɗanda suke masani akan wannan abin. To idan mutum ya zama ba shi daga cikin ahlul kibra kuma ya sai abu, wa zahara fihi gaban, sai kuma wani abu wanda yake ɓoyayye, wanda yake mummuna na aibu, aibu wato ko a farashi, lam tajir al'ada bitagabun bihi, wanda al'ada ba a cika sai da irin wannan abin akan wannan farashi din ba. Tagabun dukan hancin bai kai ba irin wannan ba ne ba. To kana lahu faskul akad idza sha, yana da damar ya sai mai ya ɓata cinikin idan ya so. Shine samati sai da yake cewa min ahlul kibra ay min al arifina bimashtarahu, wato shi ba shi daga cikin waɗanda suka sanya ake sayan wannan abu. Kaddallal wa nahwihi, kaman dillali wanda yake nuna mutane yake yin dillancin abu da makamantansu. Gaban shine ai ziyadatun ala as-sayr al-mu'tad, ƙari akan farashi da aka sani. Wannan abin farashin shi ₦10 ne, sai ka je ka sayi shi ₦50. To ƙari akan farashi al-mu'tad shine ake cewa mai gaban. Lam tajir al'ada ya ce ai kanat ziyada gair masmuhatun, ƙari ɗin ya zamanto ba wacce za a iya kau da ido bace ba da kanta, ta yi yawa, ba masmuha bace, mutum ba zai iya bari ba. Kamar me? Kama law ishtara bi dinarain, kamar ya sai wani abu dinare biyu, wanda yake kuma wannan abun qimatuhu dinarun waye, ƙimarsa dinare ɗaya ce. Kaga a nan yayi yawa, ƙarin dinari guda yayi me? Yayi yawa, mutum ba zai kau da kai daga wannan ba, tunda abin naira dinari biyu ne, dinari guda ne farashin shi, shi kuma ya je ya sai me? Ya siye shi dinari biyu. Amma idza ishtara bi dinarin wa dirham, amma dan ya siye shi dinari guda da dirhami guda, ma qimatuhu dinarun wahid, wanda kuma kimar shi dinari guda ne, fa laysa gabanan, wannan ba gaban ba ne ba, saboda mai ziyada ce wacce za a iya ta samu yi a kanta. Dirhami kurin guda ɗaya aka ƙara, ya ƙara farashin shi na asali shine mai dinari guda, sai ya sai mishi dinari guda da dirhami guda. Kaga ƙarin dirhami guda wannan zai iya yin, ana iya yin musamaha a kan shi. To shine abin da yake nufi da kai zamanto masmuha. To zalikal kiyar ya ce ai faskul aqd, zai iya ɓata wannan cinikin. Iza lam yakhruj anil milk, in bai fita daga mulkinsa ba, ay bil bai'i was sulhu, ta hanyar siyarwa ko kuma sulhu, wa nahwi ma kuma makamantansu. Wala yusbitu bihi bil gaban, baya tabbata ta hanyar gaban ursh, a ba da urshi shine ai at-tafawut, wato ka bi urshi maimakon ɓata ciniki ɗin. Falau ishtara bi dinarain, da mutum zai siya wani abu dinare biyu, wannan abun kuma ma qimatuhu dinaran, ƙimar shi dinare ɗaya ce. Falaysa lil mushtari mutalabatu dinar zai, yanzu mushtari ba shi dama ya zo ya ce a bashi wannan dinarin da aka ƙara mishi, ya riƙe sil'a, ya riƙe kayan, ya ce a kawo a da mishi dinari guda, ko dai ya duka ne ko kuma ya fasa cinikin. Amma babu zancen me, babu zancen ursh. Ballahu haqqul fasqul aqd, yana da haƙƙin ɓata cinikin, aw imda'ul aqd bi dinarain, ko kuma yarda da cinikin akan dinari biyu, ko dai ya yarda akan dinari biyun ko kuma ya ɓata cinikin gaba ki, amma babu zancen urshi ce a da mishi da tafawut ɗin.
Shine ya ce man ishtara shay'an, wanda ya sai wani abu, walam yakun min ahlil kibra, kuma ba shi daga cikin mutane wanda suke masana akan wannan abin, wa zahara fihi gaban, aka samu gaban wani muka shine ziyadatu sa'ir, aka yi mishi ƙarin farashi, lam tajir al'ada bit tagabun bihi, wanda a al'ada irin wannan ƙarin ba a samun shi, kana lahu faskul aqd idza sha'a, yana da mai ɓata cinikin in yaso. Idza sha'a ma'ana kenan zai iya yadda. Wala yasqut zalikal kiyar bit tasarruf, ko da an yi tasarrufi da wannan abun bai hana shi mai
Ɓata ciniki.
ɓata ciniki din. Wannan kiyare din baya faɗuwa, wannan haƙƙin nashi na gaban kiyarul gaban bai faɗuwa ko da yayi tasarrufi da abun. Wato ya je ya fara amfani da abin sannan sai ya gano ashe an mishi gaban, an daki hancin shi. Iza lam yakhruj anil milk, matuƙar dai bai fita daga mulkin shi, wato bai kai ga kuma shi ma ya riga ya sai da abin ba. Ka riga ka sai da shi, ka kai ma fita daga mulkin ka, ko ka yi kyauta da shi, Ko yawwa, kaga yanzu babu zancen me tasarrufin ya fita daga ya tasarrufi ne wanda ya sa abin ya fita daga ƙarƙashin mulkin ka.
Ko wani abu ya ɓata.
Amma matuƙar yana ƙarƙashin mulkin ka, kurin tasarrufi kake da shi, ka gano kuma an maka ƙarin gaban akai, to kana da wannan kiyari din bai faɗi ba. Aw yamna amani'u min raddihim, ko kuma wani abun da zai hana a mai da shi, kamar me? Kastiladi fil ama, kamar in baiwa ce har ka mutum ya kusance ta har ta haihu, kaga tunda ta yi wulada haihuwa ta shigo, shikenan. Wal itik, ba da ma ya mai da ita, tunda in zai mai da ita yanzu kuma dan kuma na waye?
An samu ziyara.
Kaga ɗa ba a yauwa. Wal itik, ko kuma ya riga ya yanta ta. Sannan wala yusbitu bihi ursh, sannan urshi baya tabbata, wato kiyarul gaban baya tabbata ta hanyar urshi. Ka ce ka gano an maka an daki hancinka, amma kai baka ɓata cinikin ba, sai dai abin da aka ƙara maka kake so a dama da shi, shine urshi. Wannan tafawut ɗin duka baya halatta, bai tabbata da wannan urshi ɗin. In ma ka yarda, in ma ka yi fasak. Alkhamisu, na biyar, man ba'a wa lam yaqbid saman, wanda ya sai da abu bai kuma kai ga ya karɓi saman ɗin ba, ya siyar amma bai karɓi me? Bai karɓi saman ba. Wala sallama mubi, kuma bai bayar da abin da ya aka siya ɗin ba. Na sai da akuyata, ba a bani kunnin ba, ni ko ban kai gaba da akuyan ba, shine wala sallama mubi, bai taslimul mubi din ba. Wala ishtarata ta'khir thaman, ko ba sharɗanta cewa saman ɗin zai jinkiri ba, wato ba bashi ba ne ba. Fal bai'u lazim, to wannan cinikin ya zama to lazim har zuwa yaushe? Talasta ayyam, har zuwa kwana uku. Har zuwa kwana uku zai jira. Idan wancan bai kawo saman ba shikenan ciniki ya ɓaci.
Ciniki ya faɗi.
Amma zai jira shi zuwa me? Zuwa kwana uku, duk da ba su sharɗanta ta'akiri ba. Shine sai ya ce alkamis ai min aksamil kiyar wa yusamma kiyar ta'akir. Wannan shi ake cewa kiyar ta'akir, kiyari na jinkiri. Kana da zaɓin kai wa mutum jinkiri. Ciniki kuka yi, bai ba da kuɗin ba, kuma kai baka ba shi abin ba, to za ka iya jinkirinsa zuwa mai ka saurara mishi har zuwa kwana uku. Kana da wannan damar haƙƙin. Lazim ai laysa lil ba'i an yabi'ahu li ghairihi. Lokacin da ya ce fal bai'u lazim, cinikin ya zamanto lazim, wato ba shi da damar me a cikin wannan kwana uku ya sai da shi, saboda alaikum salam, cinikin ya lazimce shi, da haka dole sai dai me sai ya jira zuwa wannan kwana uku din. Shine laysa lil ba'i an yabi'ahu li ghairi, ba'i ba shi da damar ya sai da shi zuwa ga wani shi. Aula bil mubi ay jaza lil ba'i an yabi'ahu li shakhsin akar, cewa shi bayu yanzu yana da damar me ya sai da shi zuwa ga waninsa, wani mutum daban. Aw ya tasarrafa fihi, ko ya tasarrufi da shi, ayi tasarrufin sha, kowane irin tasarrufi, kowane irin amfani. To a nan da muhaqqiq rahmatullahi alayhi ya ce man ba'a wa lam yaqbid thaman, wanda ya sayar amma bai karɓi thaman ba, wala sallama al mubi, kuma bai bayar da mubi'u din ba abin da ya sayar din, wala ishtarada ta'khir thaman, kuma ba a sharɗanta cewa saman din zai yi jinkiri babu sharɗi.
To fal bai'u lazim, cinikin ya zamanto lazim, ba da mai sayar wani har zuwa mai talasata ayyam, kwana 3. Fa in ja al mushtari bi thaman, a wannan kwana ukun in mushtari ya zo da thaman din, shikenan ciniki ya tabbata. Wa illa, idan kuma bai zo da shi ba fa, kana al bai'u aula bil mubi, yanzu bai'u shine yake da haƙƙi akan wannan mubi din nashi, tun dama bai taslimin shi ba, kuma ya jira kwana 3 na lazim bai zo ba, yanzu shine aula shi, da haka zai isarwa mai wani idan ya so. Walau talafa, to idan kuma ya bata fa, kana min malil bayi fi thalathati wa ba'da, a cikin kwana ukun da yake jiran wancan, na siyar mak amma bai ba saman ba, ina jiran shi wannan kwana uku na lazim, sai abin ya bata. Mu haƙiƙe ce to yanzu duk waye asara? Bayo ne asara, tun da ma bai bayar ba, mushtari bai kawo saman ba, kuma dama musmin din ko mubi din yana hannunka, ka in ya bata wake da asara? Kai kike da asara. Shine walau talafa, da zai bata shi mubi din, kana min malil bayi, asara ta shiga cikin dukiyar bayo, fi salasati, a wannan cikin kwana uku ne batan, wa ba'da, ko bayan kwana uku, duka me, duka yana hannun shi, alal ashba. Shine samatu sai da ya ce fi salasati wa ba'da, ya ce amma fi salasati, me yasa ya ce a kwana ukun asara tana kan dukiyar bayo? Yace fali annahu dakilin tahta qa'ida, domin wannan ya shiga cikin ƙarƙashin ka'idar kullu mubi'un talafa qabla qabdahu fa huwa min mali bai'i. Daga cikin qawaid cewa duk wani mubi abin da aka siyar wanda ya bata kafin a karɓa, qabla qabdihi, kafin mushtari ya karɓe shi, to asara tana mi, fa huwa min mali bai'i, tana cikin dukiyar wanda ya saida, tunda ba a karɓa ba abin ya bata. To ƙarƙashin wannan ka'idar ne muka ce a cikin kwana uku ya zamanto mai asara za ta hau bayo ne. Wa amma ba da thalasatu, amma da muka ce bayan kwana uku ma asara tana the same thing ne, tana kan hannun shi, shine samati sai da ya ce fali annahu milkul lahu, saboda bayan kwana uku yanzu dama shi mushtari ba shi da alaka da shi. An ce dama yanzu kai ne aula bil mubi, kana da dama ka sayar wani, ka kenan kayanka ne me, kayanka ne bata. Fali annahu milkun lahu, saboda yanzu a lokacin mulkin sa ne ba mulkin wanda aka sayarwa ba ne ba. A can sahi a kwana uku mulkin mushtari ne dan ya sayar mishi, tunda mun ce cinikin ya zamanto me, ya zamanto lazim. To amma me yasa aka ce kuma mushtari bai ɗauki asara ba tunda kayan shi ne?
Saboda yana hannunsa.
Saboda wannan ka'idar da muka ce duk abin da ba a kai an karɓa ba ya bata, to mulkin asara za ta hau me, za ta hau mai sayarwa bayuwansa. Walau talafa kana min malil ba'i fi thalathati wa ba'daha al ashba. Wa in ishtara ma yufsidu min yawmihi, idan mutum ya sai abu wanda shi kuma zai iya lalacewa a ranar, ka sayo da mutum kayan miya bai biya kuɗi ba, kayan miya tumatir zai ka jira kwana uku, kaga shi a ranar ma zai iya lalacewa, ko nama ko makamantansu. To fa in ja'a bi thaman qabla al-layl, idan mushtari ya zo da saman ɗin kafin faɗuwar rana, kafin dare, shikenan ciniki yana nan. Wa illa fala bai alahu, in ku bai zo da shi ba har dare ya shigo, to yanzu babu ciniki a kansa. Kenan abin da shi a rana guda zai iya lalacewa, zai iya ifsadi, shi babu sharaɗin kwana uku, shi zuwa menene, zuwa dare ne wani. Wa kiyarul aibi ya'ti fi babihi insha Allah ta'ala, kiyarul aib zai zo a babinsa nan gaba insha Allah ta'ala. Shine sai ce min yomi, ya ce kal fawaqih, kaman kayan marmari, liman laysat lahu thallaja wa nahwiha, mutumin da bashi da fridge, bai da ma'adana wurin sanyi da zai ajiye su, kuma ya sai da tumatir ko ya sai da wani abu daga cikin kayan marmari, to kaga a ranar zai bata. Fa in ja al mushtari, ai in mushtari ya zo wanda ya siya din, fala yabi alahu, ai laysa lil mushtari haqqun fi hadha al mubin, yanzu mushtari ba shi da haƙƙi akan wannan, domin ba zan jira ka ba a ce har dare an yi asara, kai ba za ka karɓa ba.
Yi asara.
Bal yajuzu lil bayi an yabi'ahu li shakhsin akar. Dare na yi yanzu kurun bayi yana da me ya sayarwa wani. Babu zancen ya jira shi kwana uku. Fi babihi ai fi babil uyub. Wato kiyarul aibi zai zo a cikin babul uyub. Wa huwa al-fasl al-khamis, shine fasali na biyar. Wa inna ma akkarahu li kasrati furu'ihi wa ahkami. Me yasa muhaqqiq ya akkara shi, ya jinkirta shi, ya kai shi gaba? Yace saboda yana da furu'u da yawa, yana kuma da hukunce hukunce da yawa. Shi yasa shi ya jinkirta shi mishi ya kai shi wani babi din na daban. Bai faɗe shi ba a cikin wannan kiyarat, tare da cewa akwai kiyarul aib. Kila wani ce me yasa ba ambace shi a fasalin kiyar ba, aka shi can babul uyub? Yace saboda ba kasratul furu da kuma kasratul ahkam din shi. Wa amma ahkamuhu, amma hukunce hukuncensa shi wannan kiyar din, fatashmil ala masail, ya ƙunshi mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, kiyarul majlis la yasbitu fi shay'in min al-uqud illa al-bay. Kiyari na majalisi bai tabbata akan komai sai me? Sai uqud, min al-uqud. In ba bai ba, duk wani akadi babu kiyarul majlis akan shi sai bai ukurin. Tunda muna da aure, aure ma menene? Akadi ne. Amma kowane irin nau'in akadi ne kiyarul majlis yake hawa kan shi? Muhaqqiq rahmatullahi alaihi ce a cikin uqud wanda kurin kiyarul majlis yake hawa kan shi shine me? Albayi. Shine ya ce illal bai, amma gairul bai min as-sulh, amma abin da yake ba bai'u ba ne ba, kamar sulhu, wanda shi ma akadi ne tsakanin ɓangare biyu, wal hiba ko kyauta, wal ijara ko haya, wal rahan ko jingina, wan nikah ko aure, wa gairiha da makamantan waɗannan na daga uqud, ya ce fala yajri fiha, kiyarar majalis baya me? Baya hawa kansu. Wa kiyaru shar, shi kuma kiyaru shar yusbitu fi kulli aqdin, yana tabbatuwa akan kowane irin akadi adan nikah wal waqaf, banda aure banda waqafi. Shi kiyarul majlis bai hawa kowane irin akadi sai me? Sai bai'u. Shi kuma kiyarin shaid yana tabbatuwa akan kowane irin akadi banda me? Banda nikahu da waqafi. Wa kaza al-ibra'u wa talaq wal itiq, haka nan baya hawa kan mai ibra, barrantarwa, baya hawa kan mai talaq, baya hawa kan mai kan itiq. Saboda wannan su kaga dama su ba uqud ba ne ba, iqa'at ne su. Ibra da talaq da itiq duka iqa'u ne, ba menene ba, ba akad ba ne. Me bambancin akad da iqa?
Al'adar na kamar ƙulla abu.
Eh, me bambancin a ce wannan akad ne, wannan kuma iqa'u ne? Me bambancin su? Haza min al-iqa'at ko haza min al-uqud. Akwai bambanci, mun faɗa kuma manta. In aka ce wannan akad ne, shine abin da bai tabbatuwa sai ɓangare biyu, sai da amincewa da yardan me ɓangare biyu. Amma iqa da ɓangare guda.
Kamar talaka.
In miji ya ce ya saki mace, dole sai ta yarda? Idan mutum ya ce ya yanta bawansa, dole sai bawan ya yarda? Iqa ɓangare ɗaya ne, janibin wahid ne. Amma akad dole sai da me? Sai da ijab da qabul na ɓangarori guda biyu, shine bambancin su. So ya ce wa kaza ay ya'ani baya tabbatuwa a ƙarƙashin mai al-ibra'u wa talaq wal itiq illa ala ruwayatin shadha. Sai dai akwai wata ruwaya wacce take shadha ce, ta fita zakka, wacce take ita ta halatta cewa kiyar shart zai iya hawa kan iqa'at, amma banda wannan ruwaya babu. Shine samata sai ya ce ai la yajri kiyar fi hadhihi salasa min al iqa'at, ai kiyar bai hawa waɗannan guda uku na daga me? Iqa'at. Saboda me? Li'annaha laysat uqudan, domin su ba uqud ba ne ba asalan, ko da mun ce sai uqud. Iz la tahtaju fi tahaqquqha ila al-qabul, domin wurin tabbatuwarta, wurin tabbatuwar haƙaƙuwar iƙa bai buƙatar ƙabuli, yarda, kaman a aƙadi. Bal yakfi fiha al-ijab, Kun yana wadatarwa da ijab, bayarwa. Wal ibra, menene ibra? Ya ce huwa an yatluba Zaid min Amr mathalan 100 dinar. Shi da kaman Zaid ya nema daga Amr, ya neme shi ya bashi mai dinari 100. Fa yaqulu Zaid, sai zai ce ubri'tu zimmatu Amru min 100 dinar. Sai ce ni na barantar da wannan bashin Ibrahim yana bin Nur kuɗi dinari 100. Sai Sunu sai ce yanzu shi ya barantar da kai, yanzu shi za a karɓa a hannunsa.
Zai biya mu.
Yawa, shine ibra. Abra'atu zimmatu Amru min mi'ati dinar fa yasqutu dain an Amru, sai zamanto ya fada akan Amru a misalin mu. Kamar a misalin muka bayan, sai zamanto yanzu ya fada akan Nura, ya koma kan me? Ya koma kan Sunusi. Na
Iska ne ake.
الثانية, مسألة تبيو, التصرف يسقط كيار الشرط. Tasarrufi yana salwantar da kiyaru shart, kama yasqutu kiyaru thalasa, kama yadda yake salwantar da me wayannan kiyar ɗin guda uku da muka ambata, na ta'akir da na majalisi da kuma na gaban da na ta'akir. Walau kana kiyar lahuma, da a ce zaɓin na duka bai'u da mushtari ne su biyu, wa tasarrafa ahaduhuma, ɗaya daga cikin su yayi tasarrufi da shi, sakata kiyaruhu, to kiyar ɗin shi ne ya ɓaci. Da bai'u da mushtari kowanne yana da kiyar, sai bai'u yayi tasarrufi da abin, shikenan yanzu shi tasarrufin haƙƙinsa ya ɓaci, ya ɓaci.
Mushtari shi baya da wani.
Eh, amma shi wancan haƙƙinsa yana mai yana da yana nan, wanda ya tasarrufin shine haƙƙinsa me ya faɗi. Walau azna ahaduhuma wa tasarrafa al-akar sakata kiyaruhuma. Amma shi ma inda ɗaya zai wa ɗaya izini, ce ne maka izinin ka tasarrufi da shi, to shikenan shi ma me in ya tasarrufin da shi, shikenan duka kiyar ɗin su ya ɓaci. Samatu sai yake cewa at-tasarrufu yasqut kiyaru shar falau ishtara shay'an, da mutum zai sai wani abu bi sharɗi an yaruddahu, akan cewa zai mai da wannan abin kilal usbu'in idza sha, a cikin kwana 7 idan yaso. Wato sun yayi mishi sharɗin cewa a cikin kwana 7 zan iya dawo da wannan abin da na siya. To falau tasarrafa fi zalika shay, da zai je ya tasarrufi da wannan abin da ya siya, bi an kana basatan, kamar a ce shimfiɗa ce, fafarashahu ta sai je shimfiɗa akan ta ya zauna akan ta, aw sauban, ko a ce tufafi ne, fa fassalahu wala bisa, sai je yanka shi ya ɗinka shi, ya sai yadi kuma sai je ɗinka shi ya sa, aw ina'an, ko mazubi ne, fa akala fi, sai je zuba abinci kuma a cikin sai ci, fala yajuzu lahu fasful aqd wa raddu. A shikenan wannan tasarrufin da na sai maka da yadi, ka ce in bai maka ba kwana 7 zaka dawo da shi misali, kuma sai ka je ka ɗinka ka yanka ka sa, to me zaka damun da shi?
Ba kake?
Babu. Ka je ka yi tasarrufi da shi, to wannan tasarrufin naka ya salwantar da mai haƙƙinka na kiyar. Yace kiyaru thalasa ai kiyarul haiwan, falau ishtara, ya ce kiyaru thalasa ne nufin kiyarul haiwan, kama yasqutu kiyaru thalasa yana nufin kiyarul haiwan, wanda muka ce shine kwana 3. In ka sai da dabba kana da haƙƙin me
Jira.
batawa har zuwa kwana 3. Falau ishtara dabbatan wa rakibaha sakata kiyaro, da ya sai dabba kuma sai je kurin ya kama hawanta. Hawa me yake nuna? Alamun ka yadda ciniki ya faɗa kenan. Na san ma da doki, kurin ka je ka kama hawa ka tafi waje, ka je can ka je can, sai ka gama biyan buƙatar ka da shi kuma ka da ka ce bayan kwana 2. In babu wannan kaga akwai matsala. Za ka iya za ka sayi, ka ce ka sayi doki misali, dama kana so ka je Najaf ne, sai ka sai doki, sai ka tafi ka biya buƙatar ka kwana ɗaya kwana biyu da shi ka dawo, sai ka dawo ka ce ka fasa, tunda ba a kwana 3 ba. Gari ma'aqul ka yi tasarrafi da shi.
Wai ka biya buƙata.
Na in a ajiye ki ba wanda tasarrafi da kai da shi shine a cikin kwana 3 kana da dama me ka ce ka fasa. Amma ka hau dabba misali ko in mota ce ko wani abu, buƙatar ka ta biya kuma ka ce za ka fasa, Shari'a ta kore wannan. Asalisa, matsala ta uku. Iza mata mallahul kiyar, wanda yake da kiyari sai ya mutu, ko ba'ihu ko mushtari, kuma sai Allah ya sa rayuwa ta halinta, to wannan haƙƙin ya za yi da shi, haƙƙin nasa? Muhaqqiq ya ce in taqala ilal waris, yanzu zai intikali zuwa ga me? Zuwa ga waris, magadin shi. Waye mai gadin shi? Min ayyi anwa'il kiyar kan, da kowane irin nau'in ne na kiyar din, kiyarul gaban ne, kiyarul shar ne, ta'khiri ne, majlis ne, kuma wanne ne. Yanzu haƙƙin ya koma me? Kan magaji. Walau junna, to in ya samu taɓin hankali fa, wa qama waliyuhu maqamahu, sai waliyinsa ya zama a matsayin shi tunda yanzu ba shi da hankali. An gane? Alaikum assalam. Samati sayyid ya ce kama waliyu ai kana lil wali haqqul kiyarul wilaya. Yanzu waliyin sai me yana da haƙƙin ya ɗauki me? Ya ɗauki wannan kiyari ɗin na wilaya. Walau zalal uzur ai afaqal majnun, idan ya sami sauƙi, rashin hankalin ya tafi, lam yahuqqu lahu an yarudda tasarruful wali, to ba shi da dama kuma ya ɓata wannan tasarrufin da wali yayi. Falau kana waliyuhu raddal bai, da a ce shi waliyin ya zaɓi ya maida mubi'u din, lam yajiz lil majnun ba'da al ifaqa an ya'tarid al wali. To yanzu mahaukaci ba shi da damar me ya yi itiradi, ya yi jayayya, ya ce bai amince ba. Shi waliyinsa shi yana da haƙƙin kiyar, ya ɓata cinikin, ya ce ya mai mubi'u din, ya ce ya fasa. Kafin wannan ya yi haƙƙin ya amfani da kiyarinsa, sai ya haukace, sai waliyinsa wanda yake a mukaminsa sai shi ya zaɓi bari ya mai ya fasa cinikin. Bayan ya mayar, shi kuma sai samu lafiya. To yanzu ba shi dawo kuma ya yi itiradi akan me yasa wali zai mai da shi, ba shi da wannan haƙƙi ɗin. Shine iza mata mallahul kiyar, wanda yake da kiyar da zai mutu, in taqala ila waris, to haƙƙin ya koma kan magaji. Min ayi anwa'il kiyar kan, kowane irin nau'i na kiyar ne. Walau junna, da zai hau samu taɓin hankali, kama waliyuhu maqamu, wali sai zama shi ne a matsayinsa na ya tabbatar da cinikin ko ya amfani da kiyar ɗin shi. Walau zalal uzur, da uzurin shi na wannan haukan zai gushe, shine samu lafiya, lam yunqid tasarruful wa tasarrufal wali, ba shi da dama ya warware tasarrufin da wali ya akan shi na mai da wannan mubi din. Walau kana al mayyit mamlukan ma'zunan sabata al kiyar lil maulahu. Idan mamacin ya kasance mamluk ne, bawa ne, ma'azuna, amma wanda aka bashi izinin ya tasarrufi da dukiyan shi, sabatul kiyar lil maulahu. To tunda ya mutu, yanzu wa yake da wannan kiyar din? Ya koma kan ubangijinsa, kan maulahu. Shi sai ma'azuna ai kana qad uzina lahu maulahu bi an yattajir, shine bawa ne amma ubangijinsa ya riga ya bashi izinin ya je ya kasuwanci, zai yi mallakan dukiya. Fattajar al mamluk, sai shi bawan mamluk din ya je kasuwanci, ya yi tijara. Waje li nafsihi kiyar, kuma sai a wajen cinikin tijarar nasa sai sa wa kanshi kiyari a wani ciniki din. Wa mata qabala itimami muddatil kiyar, kuma sai Allah ya mishi rasuwa, ya mutu kafin cikar mai lokacin muddar kiyar din. To yanzu wa yake? Intakala alkiyar li maulahu, haƙƙin kiyar din yanzu ya koma kan maulahu, sayyidu, kan ubangijinsa. Wade arrabi'a na
Ana girgizan ƙasa ba ƙasa shi.
La iska ce wannan ko girgizar ƙasa ba taɓa yi kuna nan.
Ai ba ma ai.
Ana yi, muna na an yi sau biyu.
Ai mu yanzu tun da
Garin ga?
Eh, nan.
A wai.
Arrabi'atu, na huɗu, almubi'u yumlaku bil aqd. Shi mubi shine abin da za a siyar, ana mallaka shi ne ta hanyar akadi, kulla ciniki. Wakila, wasu malaman suka ce bihi wa bi inqida'il kiyar, ana mallakar shi ne ta hanyar akadi din, shine bihi ai bil aqd wa bi inqida'il kiyar, da kuma roware kiyar, ya zamanto babu kiyare.
Wal awwalu azhar, amma maganar farko ita ce azhar. Mujarradil aqd yanzu ya sa mai kai tamallukin mai mubi'u, kana ba sai an jira karewan mai kiyari ba. Wato misali yanzu da zan siyan maka da akuya, idan siyan maka da akuya kaga mun yi kulla ciniki, amma kana da kiyar ɗin kwana 3. To mu haƙi ya ce maganar farko ta malamai shine mujarradin wannan akad ɗin yanzu ka mallaki me akuya. Amma kila ɗin ce wasu ka ce a bihi bayan akadi ɗin kulla cinikin sai kuma muddar kiyari ta cika ta ƙare sannan ka mallaka. Wato in akuya ce a misalin mu kafin kwana 3 duk da an yi akadi baka mallake mu biyu ɗin ba sai me, sai bayan kwana 3. Shine bihi ay bil aqad wa bi inqida'il kiyar da kuma karewan kiyari. Sai dai wa awwal awwal azhar, maganan farko na cewa kurin bi mujarradil aqad ba sai an jira inqida'il kiyar ba, karewan kiyari, muddatul kiyar ya wadatar. Samati sai ce bi inqida'il kiyar ai bil aqad ma'a tamami muddatul kiyar, shine yana ana tamallukin mubi'u ne ta hanyar akadi da kuma cikar muddar kiyari, wanda ita ce magana da take da rauni. Falau tajaddada lahu nima kana lil mushtari, da za a samu nima karuwan abu, misalin akuya ce a ce ta haihu, ko in bishiya ce a ce ta yaya, to yanzu wannan ƙarin da aka samu nawa ne ne kana lil mushtari. Na sai maka da akuya ba tana da ciki ba, kana da zaɓin kwana 3 ba, to a kwana 3 sai ta haihu, wannan nima ɗin nawa ne ne na mushtari ne, na wanda ya siya ne aka samu wannan nima ɗin ƙari ɗin.
To amma abubuwan mala idan to ya zama na cewa da akuyan ta ai misali yalla cin abincin akuyan zai ƙaru. To wannan ƙarin na kuɗin abincin misali ba zai iya zuwa ya ƙara mai shi.
Wani abinci dama an kasi aka yi mushtari dama shi ya ciyar da ita ba bayu ba, bayu ba ruwan shi da ciyar da akuya. Na sai maka da akuya kuma ne zo in ciyar da ita?
To ai ba a ba da kuɗi ba.
Kamar ya ba da kuɗi to aka yi cinikin.
Ba aka je aka yi ba.
Eh, aka je shine me na baka mubi ka bani me saman. Ai tare da hakan ne aka da kiyar din. Na baka mubiyu ka bani saman, amma kana da zaɓin me a cikin wannan lokacin ka dawo ka ce ka fasa, wato ka dawo min da mubi ina ni kuma in mai maka da me da saman ɗin da ka bayar. Shi ne dama aikiyar ɗin da kake da shi. So na baka akuya ita ce mu biyu, ka bani saman ko ma menene, kuɗi ne ko wani abu. Ciniki ya kullu ko ya kullu ba? Ya kullu.
Muddatu kiyar ɗin kwana nawa?
Kiyar haiwan kwana 3.
Kwana 3. To amma kwana 3 ya ga ta wuce ya fasa fa.
Eh, shi sai ka damun da me? Sai ka damun da akuyata.
A me akwai wanda ya siyar din. Ba mushtari ne yake ya fasa ba, wanda ya siyar ne yake ya fasa.
A ta ai mushtari ne a kiyarul haiwan, mushtari ne yake da wanda yake da zabi. Ba kowane kiyari ba ne ba bai'u yake da me? Yake da zabi. So a kiyarul haiwan shi mushtari shine yake da me? Shine yake da zabi. Walau fasaka al-aqd, da zai ɓata cinikin, to raja alal ba'i bi thaman, sai me, sai ya koma wajen bayu ya karɓi me, ya karɓi saman ɗin shi, me ya bayar a matsayin saman. Walam yarji'ul bayu bin nima, amma ɗan da akuyar ta haihu fa, zan ce kai na fasa ciniki akuyar nan kuma gashi ma ta haihu har da ɗa, la, sai ya riƙe ɗan ya komar da akuyar ita kadai, sai karɓi me, ya karɓi saman ɗin shi. Amma nima'u ɗin, ƙarin da aka samu, ziyada ɗin
Na mushtarik ne.
Na mushtari ne. Shine abin da muka faɗa na farko cewa nima'u A raba saboda me za a raba?
Ba ma a raba ba.
So aka sai mai da me raja alal bayu bi saman, zai koma wajen bayu ya karɓi saman ɗin shi, neman saman. Walam yarja al bayu bin nima, amma ba zai komar da nima ɗin zuwa ga bayu ba. Shine samati sai ce lam yarja al bayu bin nima, ya ce falau ishtara zaidan dajaja, da zaidu zai sai kaza, wa badat dajaja fi yawmi Thani, ba yana da kwana 3 ba, a kwana na biyu sai ta yi kwai ita kaza din, summa fasakal bai, sai kuma ya zaɓe ya ɓaci cinikin.
Mu'amalat.
Eh, To radda dajjaja dunal bait, sai mai da dajjajar, amma kwan nashi ne, ba zai mai da shi ba. Wa akaza min al-bayi thaman dajjaja, sai ya karɓi saman din da ya bayar na dajjaja daga wajen bayo, kwan kuma ya je so ya kayan shi ci. Waye ci riba kenan?
Mushtari.
Shi mishtari ya ci riba, a shi bayo ba.
Yanzu sai saniya ta haifi ɗan maraƙi a ce
Sai in dama ɗan mariƙinka da na maka da saniyarka.
Sai ɗau ɗan maraƙi.
Eh, sai riƙe ɗana.
Ai ba za a yi ta ba mutane.
Duk sanda aka samu nima a kowane irin hali, ƙari akan abin da aka siyar Na mushtari ne.
Na mushtari.
Annima shi ne ƙari.
Eh, ziyada da aka samu akan ziyadatu alal mubi. Alkamisa, na biyar, matsala ta biyar: iza talafal mubi qabla qabdihi, idan mubi din ya bata kafin a kai ga amsar shi, bayu ya siyar, mushtari bai kai ga ya amsa ba, sai ya bata, fa huwa min malil ba'i. Waye mai asara? Asara tana cikin dukiyar bayo. Kamar da makaranta ɗazu, ka'idar duk abin da aka siyar dama ba a kai ga karɓar shi ba, asara tana cikin dukiyar bayo. Shi ne sama sai ya ce qabla qabdu, ay qabla qabdil mushtari lahu, mushtari bai kai ga amsa ba, fa huwa min malil ba'i. Wa in talafa ba'da qabdihi, to idan ko bayan ya riga ya karɓa ni fa, mushtari yayi qabd sannan sai abin ya bata, wa ba'da inqita'il kiyar, amma lokacin kiyari bai gama cika ba, fa huwa min malil mushtari. To yanzu kuma asara tana dukiyar me?
Mushtari.
Mushtari. Na sayan maka da akuyar, ka karɓa, in kafin ka karɓa ne akuyar ta bata, yanzu asara tana hannun wa? Bayo. Ka karɓa akuyar, amma kafin kwana 3 da kake da shi na kiyar sai ta bata, yanzu ake da asara? Mushtari. Fa huwa min malil mushtari, saboda ya karɓa tun yawwa a hannun shi ta bata. Wa in kana fi zamanil kiyar, wannan idan bayan inqida'il kiyari kenan, in bayan karewar lokaci ne. To idan kuma kafin karewa ne fa, wa in kana fi zamanil kiyar, idan kafin karewar lokacin ne kuma gaira tafrid, min gaira tafrid din, kowa ba sakacin shi, an gane, babu tafridi daga me, daga shi smart, sai ya ce ai min gairi ta'ammudin minal mushtari, ba ganganci ba ne daga shi mushtari din, wato ba sakace ba da gangan ya bari me abin ya bata. Kama lau talafa bi afatin samawi, kama ce wata wani musiba ce, annoba ce ta zo daga sama, kama a girgiza ƙasar nan sai ta mutu, ko a wata tsawa, ko wani abu ne wanda ke samawi, kaddara ce daga Ubangiji. Wa kana al-kiyar lil bai, ai kama law ba'ahu kitaban, kaman bayu ya sai da littafi, ala an yakuna al-kiyar lil bai usbu, akan kuma cewa bayu yana da zaɓi har kwana 7. Fatalafal kitab inda mushtari, sai kuma littafin ya bata a hannun mushtari, min gairi taqsirihi fi asna'il usbu, ba kuma da sakacin shi ba, takaitawar shi ba a cikin wannan kwana 7 din. Wa in kana al-kiyar lil mushtari, idan kuma kiyar din na mushtari ne, kama law talafal haywan fil ayami thalathati al mashhur, kaman idan dabbar ta taɓata a cikin kwana 3 ɗin nan al mashhur, magana mashhuriya tana hannun me? Zai kuma hannun asara, za ta kuma hannun mushtari. Shine wa in kana fi zamanil kiyar, idan talab ya zamanto a cikin mudda din kiyari ne, min gari tafridin, ba tare da sakaci ba, wa kana al kiyar lil bai'u, kuma a wannan cinikin da aka yi kiyar din na bai'u ne, bai'u ne ya sa sharadi, fattalaf min al mushtari, to in talab ya zamanto akan mushtari, shike da asara abin da ya bata. Wa in kana al kiyar lil mushtari, idan kuma mushtari ne yake da zabi ba bai'u ba, fattalaf min al bai, to shi kuma a nan talaf din zai kuma kan bayu, asarar batan za ta kuma kan me? Kan bayu, shike da asara. Wato idan a cikin muddar kiyar din ne, yanzu abin da za a kalla shine waye yake da zabi a cikin su, bayu ne ko mushtari? Idan bayu ne, mushtari zai ɗauki asara. Idan mushtari ke asara, bayu me zai ɗauki? Mushtari shi ke da zabi, bayu shi zai ɗauki asara.
Zaɓin me kenan?
Zaɓin kiyar ɗin. Ba mun ce wani lokacin bayu ne yake da zaɓi ba, mushtari ba shi da shi. Wani lokacin mushtari yake da shi, bayu bai shi. Wani lokacin kuma dukkanin su kowa yana da shi. So ana sai mu kalli waye yake da Kiyari ɗin a cikinsu. Idan kiyar ɗin na ba'i'u ne a wannan cinikin shine yake da zaɓi, to mushtari zai ɗauki mai asara. Idan mushtari ke da kiyar, ba'i'u zai ɗauki asara. Sai mu tashi far'an guda biyu.
Amma da dube da cewa Babu sakaci a cikin bata.
Babu, eh, da bidun taksir. Babu, in akwai taksir shikenan, kuma yana hannun shi kuma taksir da gari shikenan, dole sai ɗauki asara kuma wa yake da kiyari.
Amma ina kasance misali dukkan su suna da kira a lokaci. Na su raba asara.
Eh, sai sulhu zai shigo, sai a koma sulhu, sai a yi tasalu, tun babu taksir daga wurin shi, sai a yi tasalu. Amfanin sulhu kenan. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد
وآله.
Kamar mu ne mun taɓa zuwa Yamai.